In this whole wide world, nobody is born a criminal, but society, circumstance, and destiny turns us into criminals.
Bello! Duk inda matsiyacin yaron nan yake, ku kawo min gawarsa.
Zai zo kamar guguwa ya hallaka ka ya kuma mai da gidanka toka.
Fansa, Sweet Revenge, from the Palace of Superhits, 3SP International Limited.
Bayan shaidu da bincike da aka yi, an samu wanda ake zargi da laifin kisan kai wanda doka 300 ta yanke mashi ɗaurin rai da rai.
Wallahi duk abin da kawuna ya faɗa ƙarya yake.
Ƙarya yake yi, ya mai girma mai shari'a.
Kai! Ka iya bakinka.
Alhaji Gabo, idan ka sake wani abu ya faru ga yayana, sai na kashe ka.
Idan ba za ku iya kare ni ba, ni zan iya kare kai.
Fansa, Sweet Revenge. Once innocent, suckless, pure, and untainted.
Yaro na son yin aure a masa.
Aure nake so.
Now criminal, dangerous, fearless. Why? How? What for? Check it out in this action-packed film.
Inspector Bashir!
Fansa, Sweet Revenge.
Da police ɗin naku, da dokan naku, da irin ku ne.
Police na iya ƙoƙarin su akan case ɗinka.
System ɗin ku hopeless system.
Dan ka cika kai namiji ne, ka cire kakinka ka shigo mu ta kudani da kai, mu bambance tsakanin zare da abawa. Ƙarya yake hankali ne, wallahi ƙarya yake yi. Ƙarya yake yi.
Mijina Bello da Ahmed ƙaninsa ba su taɓa samun saɓani a tsakaninsu ba.
Ban san abin da ya faru ya sake faruwa, saboda bana so na rasa ka a kusa da ni.
Criminals do not die by the hands of the law. They die in the
An kashe mun dan uwa, amma babu wanda zai taimake ni. Ba musulmi a garin ne.
When a man is denied the right to live the life he believes in, he has no choice but to become an outlaw. Fansa, Sweet Revenge.
Faman ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya amal misqala zarratin sharran yara.
Na alkawarin kare mutuncin ƙasata da kuma martabar wannan kakin da nake sanya.
Ƙarya kake. Idan kana kan mulki, kar ka kuskura talaka ya samu kwanciyar hankali.
Life is a series of natural and spontaneous changes. The lawkeepers becomes the lawbreakers. Heroes becomes villains. Hopefuls becomes hopeless. And dignitaries becomes outcasts.
Allah ya tsine wa mai karɓar rashawa da mai bayarwa.
Ina yana iya sayan imanin kowa, ballantana shi ƙaramin ƙwaro da zan taka shi.
Kana faɗan wa'annan kalmomin ne saboda ka tsorata ni? To ina so in tabbatar maka da cewa ni musulmi ne, musulmin ma cikakke. Kai baka isa ka tsoratar da ni ba.
Ana Muslim. It's a brand new presentation from the Palace of Super Hits, 3SP International Limited.
Ba a taɓa haɗa soyayya da aiki. In aiki aiki, in soyayya soyayya.
Marked for justice, trailed by the ambitions, tracked by specialists, trapped by the law, victimized by circumstance.
Me yasa tuntuni kai shiru baka kare kanka ba?
Wa zai saurare ni? Wa ya bani dama in faɗa? 'Yan sandan da suka ɗauki makamai suka kasa a gida, ko kuma 'yan jarida da suka bi suka yayaɗa cewa ni ɗan ta'adda ne, ko ko 'yan uwana da suka guje ni bayan sun san halaye na kyawawa.
Wutar da take da makamashi ba ta mutuwa. Na rasa iyalaina saboda gaskiya. Na kuma sai da raina saboda gaskiya. Waye a cikin ku zai iya sai da ransa saboda kare gaskiya kawai?
An ce min ɗan fasa gori, an ce min ɗan kisan kai, an ce min ɗan leƙen asiri, an ce min ɗan ta'adda. Ni dai na san ni musulmi ne, amma ni ba ɗan ta'adda ba ne.
Ana Muslim.
Wannan shi ake kira mari da yake ɓata ran wanda ya marin da wanda aka mara.
Ana Muslim.
Gudun da ba za a sha ba kwanciya ta fi shi. To hell with your order. Order ta zambi kuma ni sai na.
Produced by Muhammad Lahi. Story Bello Ibrahim. Screenplay and directed by Abubakar S. Shehu. Ana Muslim.
Addinin da yake nuna mana mai zaman lafiya, mu so juna, mu yi tausayi.
Ɗanki ya cika cikakken ɗan ta'adda.
Musulmi bai taɓa zama ɗan ta'adda ba.
Wallahi ɗana ba ɗan ta'adda ba.
Ni musulmi ne.
Ni musulmi ne.
Kai sai an yi magana ka ce kai musulmi. Waye ba musulmi ba?
Zan faɗa a gaban musulmi ɗan uwana, zan faɗa a gaban wanda ba musulmi ɗan uwana ba. Zan faɗa da rana, zan faɗa da daddare, zan faɗa a kowane yanayi, zan faɗa a hankali, zan ɗaga muryata in faɗa ni musulmi ne.
Ana Muslim. And Muslims and terrorists.
Yau bakin mulki ya sani cikin wahala, su raba ni da babana, dangi na ma ba su ƙyale ba. Yau sun cuce ni kuma sun ci mun mutunci, yau ni da garinmu zan bar shi dan zalunci, duka sun washe mu da muna fama.
Yau lafiya na ganka war haka? Jikinka ko laka babu?
Ki bari kawai Kande. Yau dara ce ta ci gida. Wai na kai wa sarki goron gayyatar auren 'yarmu da za a yi. Sai sarki yake ce min lallai in an ɗaura auren nan in kai mishi ita ya sa mata albarka kafin a kai ta gidan miji.
Shi sarkin? Lallai kam, amma yanda kuke da sarkin nan da kuma kasancewarka wazirin shi, bai kamata a ce ya maka haka ba.
Ki duba yadda nake masa ladabi da biyayya. Amma a ce wai ni zai wa haka. In ɗauki ‘yata ta cikina in kai masa. Kai, zalunci bai ba. Zalunci bai ba.
Dama an ce duk abin da kai wa ɗan wani za a yi wa naka, kama tudinu tudanu. Yanzu za ka kai mai kenan?
Haba. Allah ya sauwaƙe. Wace irin magana kike faɗa ne? In ɗauki ‘yata jini na in kai wa sarki? Allah ya kiyaye. Azzalumi kawai macuci.
Yanzu ka san haka? Da da nake gaya ma har zagi na kai a kan shi. Ka gwammace shi da ni. Yanzu ne ka san ciwon da ke damun mutanen da kuka zalunta.
Wannan gaskiya kika faɗa. Munafurci dodo ne, yakan cime shi. Yanzu ne na san mutanen da muka zalunta irin yadda suke ji a jikinsu. Allah shi kyauta.
Amin.
Zalunci bai ba.
Tunanin me kake yi haka?
Al'amarin namu ne ke ɗaure min kai. Gaba ɗaya na rasa waƙar farawa.
Kamar ya ban gane ba, ko dai ka canza ni ne?
Ban canza ki ba, ban kuma canza ra'ayi ba, ba kuma abin da zai sa in canza ra'ayi a kanki. Kawai ni a irin kishi na ne, ba zan taɓa yadda a ce na aure ki, sa'an nan kuma a ce sai na miƙa wa sarki ya sa albarka ba. Ba zan iya ba.
Haba, ya ma za a yi haka ta faru? Bayan ni 'yar gidan waziri ce. Mulki a hannunmu yake. Kar ka manta, ni ba 'yar talakawa ba ce, ni 'yar gidan sarauta ce. Doka sai dai ta hau kan 'ya'yan talakawa, amma ba mu 'ya'yan sarauta ba.
Jin wannan magana kika yi, sai hankali na ɗan kwanta kaɗan.
Ka kwantar da hankalinka, kamar ka kashe ɗan sarki Baƙalu. Za mu yi biki cikin kwanciyar hankali. Za a yi bikin da ba a taɓa yin irin shi a wannan garin ba. Sarki Baƙalu da kanshi zai ba da gudunmawar da bai taɓa bayarwa ba. Ko ka manta ne? Babana fa waziri ɗan hannun damansa ne.
To gaba ɗaya yanzu kin sa hankali na ya kwanta. Kin kuma ƙara ƙarfafa min gwiwa. Na ji daɗi ƙwarai sosai. Na kuma miki alƙawari, insha Allah, da zarar mun yi aure, ba zan tilasta miki ba, ba zan ƙuntata miki ba, ba zan raunana miki ba, ba zan taɓa cutar da ke ba har abada. Insha Allah.
Ni ma na yi maka alƙawarin zan maka biyayya iya gwargwadon ikona. Ko da wuta ka ce in faɗa, na maka alƙawari wallahi zan faɗa in dai umarni naka ne.
Ka ji ta, wai wuta. Soko ne ni zan ce ki shiga wuta? Ai ba zan ma ce ki shiga wutan bulanta na samu matsala. Ki dai kawai ki roki Allah Ubangiji abin da muka sa a gaba Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin. Wallahi kwata-kwata yau ban ji daɗi ba. Tun daga gida ina ta jira in ji sarewarka sai ban ji ba. Ko dai jinin jikina ya bani kana waje sai sa na fito, amma na san in ka zo sarewarka nake fara ji, amma yau da ban ji ba gaba ɗaya hankali na ba a kwance yake ba.
Ai dama na san sai kin faɗa. To ƙarasa cikin shanu sai in ɗauka ɗan hura miki ko?
Mai sarewa. Sarewa, sarewa, sarewar ƙauna. Na za kula da ni, mai soyayya kar ka ba da ni. Mai sarewa,
Sallu ala nabi sallallahu alaihi wasallam.
To, wannan aure da muka ɗaura shi a wannan rana a cikin wannan dare cikin sirri, to Allah ya tabbatar da rufin asiri a cikinsa.
Amin, amin.
Allah kuma ya kawar da dukkan wani sharri da zai biyo baya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu alal mursalin.
Al-Fatiha.
Alhamdulillah.
Bisa al'ada ustazu, goro da aka saba rabawa.
Shi sai a to yau kowa ya bismillah, bismillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ai abu yayi kyau.
Yawwa.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sai wani roƙon arziki da nake da shi don Allah, ustazu. Tunda Allah ya sa an yi abin nan cikin sirri, ga kuma shi angon a bayanka ustazu. Ina roƙon arziki da ya kwana a gidana tunda abin nan mun yi shi cikin tsakar dare. Gobe da sassafe sai in haɗa shi da amaryarsa, sai in nemi wanda za su raka su sai su tafi can inda za su zauna cikin sirri. Sai roƙon arziki na biyu bayan Allah. Don Allah, mun san halin wannan azzalumin sarkin. Don Allah ya wannan abu da muka yi ya zama cikin sirri. Idan muka kuskura sirrinmu ya fita gabaki ɗaya kashinmu ya bushe. Baƙalu, Baƙalu ba mutumin kirki ba ne. Ku shaida ne. Allah Ubangiji ya taimake mu. Allah ya saka da alkhairi. Na'am.
Ai yanda muka kitsa wannan abu a wannan dare, insha Allah ba wanda zai ci.
Kai ka amince?
Ai wannan ɗanka ne. Saboda ya samu kyakkyawar kula ka je da shi babu komai. Ai wa kai.
To na gode.
Yawa.
Allah ya saka da alkhairi. Ustazu, ustazu.
A ba mu sadaka saboda Allah, wanda ya ba mu kaɗan Allah ya ba shi mai yawa. A ba mu sadaka saboda Allah, wanda ya ba mu kaɗan Allah ya ba shi mai yawa. Da kasira. A ba mu kalilan Allah ya mai da kasira.
Kai.
A ba mu kalilan Allah ya mai da kasira.
Ke almajira, to yanzu ga kaɗan sai ki ba mu mai yawa.
Allah ya maida maka da yawa.
A'a, ai ban ga da yawan ba. Kai, karɓo min da yawa.
Ba ita ne mai bayarwa ba, Allah ne.
Ka karɓo min 10. Au, ta dawo min da kayana ne? Haka take yaudaran mutane dama? Yanzu gashi na baki kaɗan, sai ki bani mai yawa na ƴan rainin hankali.
Wayo Allah! Me kake ci da baka ke zuba? Wannan zalunci da kake min Allah sai ya saka mun.
Ka san ko ni waye?
Ko ma waye kai? Ka ɗauka ƙaddara Allah ya kawo.
Ka san ko ni ɗan waye?
Ina raye. Babu wani azzalumi da ya sai zalunci talaka, ina ji ina gani. Don haka kai ma sai ka ƙirga 10.
Ai cewa ta yi a ba da kaɗan Allah ya ba da mai yawa. Ai sai ka bari Allah ya bayar.
Eh, ai dama haka Allah yake idan zai saka mutum ai. Ai ba shi yake zuwa ba. Dama yana sa wani bawansa ne yayi. Yanzu ka ɗauka kamar Allah ya kawo ne don in saka mata. Ka gane ai? Kai ma yanzu sai ka fara kirgawa.
Wayo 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 Allah!
Bulalaka.
Wannan hannun daga yau idan ya sake zaluntar wani talaka, to na yi alkawari sai na karya shi. Ka je ka gaya sarkin naku azzalumi.
Azzalumi.
Allah ya maka albarka.
Baba, kin kira ni ɗa.
Na gode ɗana, Allah ya saka maka da alheri. Duk wata uwa ta gari tana so ta samu ɗa irin ka.
To ni kuwa baba kin kira ni ɗa, tunda kin kira ni ɗa kin zama babata. Kuma hakika ba zan iya barin babata tana bara ba. Don haka ki biyo ni mu je mu baki masauki. Ba damuwa? To zo mu.
Ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe.
Haka me ya faru?
Na zo maka da wani muhimmin saƙo.
To menene?
An ɗaura auren 'yar gidan waziri jiya da daddare. Ranka daɗe.
Sai abin da kace.
Wace magana kake faɗi ne?
An ɗaura auren 'yar gidan waziri jiya da daddare.
Kai!
Allah huci zuciyarka.
Gaya min gaskiya!
Allah huci zuciyarka.
Kai ɗan talaka, faɗi gaskiya.
Wazirin ne zai ci amana ta?
Da ni aka ɗaura, ranka daɗe.
Shikenan, je ka, na gode.
Godiya nake, godiya nake.
Je ka. Waziri ne za a ɗaura auren ƴarsa da daddare? Ya karya min doka? Na san matakin
kansa. Allah huci zuciyarka.
Abin da ya sa na kira ka.
Na'am.
Ina so in shaida maka gidanka ya zama rariya.
Gidana kuma?
Ina nufin gidanka ya ɓule ta ko'ina. Yoyo yake. Ina so ka sake sabon shiri. Don in ba haka ba za a yi maka sakiyar dabaruwa.
Don a toshe yayan?
Ƙwarai kuwa.
To yanzu me abin yi, me mafita?
Akwai buƙatan ka samu sabon aure.
Eh.
Saurayi da budurwa wanda suka yi auren soyayya ba na ƙiyayya ba. A kawo su nan musu surace. Sai a kai su ƙofar gidanka na kudu a gine su da ransu. Idan aka yi haka, duk jifan da za a maka ba zai same ka ba.
An gama.
Mutane za su ƙara jin tsoronka, kuma za ka samu kwarjini da ba wani sarki da ya taɓa samu.
To.
Maza ka je ka aiwatar da abin da na saka.
An gama. An gama, wannan ai mai sauƙi ne. Yanzu kuwa.
Zumba!
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ah, ustazu.
Ku yi sauri ku bar gidan nan. Ƙodago ya sanar ma sarki an ɗaura aure ba tare da saninsa ba.
Kai, Awalu! Zainabu! Awalu! Ku zo, ku zo. Ku bi ta ƙofar baya. Sarki ya samu labari, kar a kama ku. Ku maza maza ku tafi.
Ina ciki, ina ciki. Ina ciki. Ina ciki.
Ranka da ba kowa gidan.
Ba zan taɓa yadda da abin da sarki yake buƙata ba, ko da hakan zai sa in rasa raina.
Babu abin da zai faru da ke. Da yardar Allah babu abin da zai faru da ke. Kuma ba zan taɓa bari zaluncin Sarki Bakal ya hau kanki ba. Kuma za ki koma ki ci gaba da rayuwa da mijinki. Hakika irin zaluncin da muka dinga yi, yanzu gashi ya dawo kanmu. Yau ‘yata ce za a zalunta a gabana ina waziri. Zalunci bai yi ba.
Dama haka ne, mutum bai jin zafin ciwon zalunci sai har ran da ya faɗa a kansa.
Kama tudinu tudanu. Duk abin da ka yi shi za a yi maka. Yau ga irin zaluncin da muke wa mutane ya hau kanmu, yau ni za a yi wa. Masu karin magana sun yi kuskure da suke cewa wai idan jifa ya wuce kanka ya samu uban kowa ma. Yau gashi an yi jifan mun sunkuya ya wuce, amma ya je ya zagayo ya same mu. Allah shi kyauta.
Mama, ba na so na mutu na bar ku. Baba, ka san Sarki Bakal bai da imani.
Na ci alwashin ba za ki mutu ba mutukar ina da raina. Kuma in Allah ya yarda za ki yi rayuwa mai tsawo fiye da irin shekarun da na yi a duniya, kuma rayuwa mai amfani ba irin tamu ba.
Baba. Baba.
Ya Sarki Bakalu, sarki mai cikakkiyar daraja, sarki mai iko da duk wanda ka taka ya taku. Hakika ni waziri Tanimu, na kasance mai ladabi da biyayya a wannan fada. A duba irin hidimar da na dinga yi a baya, a taimaka, a yafe wa ‘ya'yana, ‘yata da mijinta, a taimake ni a yafe musu, a taimake ni a matsayina na waziri mai ladabi da biyayya a wannan fada. Na kama kaba gare ka ya Sarki Bakalu.
Ni Sarki Bakalu ba ma faɗar magana mu canza ta, daga baya mu canza ta. Kuma dokar ƙasar nan ta ba da dama a yi hakan, kuma hakan za a yi. Class!
A taimake ni ya mai girman daraja. Ni na sadaukar da raina akan ‘ya'yana. A kashe ni, a ƙyale min su, a taimaka min, a taimaka min.
Laifin wani baya shafar wani. Laifin su kisa ne, kai kuma laifinka a matsayinka na mai karya doka, korarka zan yi daga ƙasata. Ka bar ƙasar nan, sai ka bar ƙasar nan.
Ya sarki, ka taimake ni.
Dole ka bar ƙasar nan. Wannan darasi ne kuma da jan kunne. Ina son kowa ya gane cewar na tauna tsakuwa ne dan aya ta ji tsoro.
Tashi mu je, Rima. Tashi. Tashi mu je. Mu je. Tashi mana. Mu je.
Ku tafi da shi.
Zainab.
Kai!
Zainab! Zainab, ina son ki! Zainab! Zainab!
Mu je mana! Mu je mana!
Sauri!
Ku tsaya nan! Dakata! Daga nan zuwa cikin gari. Haramiyarka ce da kai da zuriyanka. Duk wanda ya kuskure shiga cikin garin nan, sai dai uwarsa ta haihu wani. Kai nan, sai illa masha Allah. Ko kuma ku tafi.
Kin ga, ki daina kuka. Kukan nan ba shi da wani fa'ida. Wannan abin da ya faru da mu yana daga cikin ƙaddarar mu. Kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, albarkan Annabi Muhammadu, abin da za mu ci ba zai fi ƙarfin mu ba. Duk inda muka nufa daga nan za mu shiga cikin taskar Allah ne, ba taskar wani azzalumi ba. Ki daina kuka.
Labai, ba dole in yi kuka ba.
Yau sun cuce ni.
An raba mu da 'yar mu guda ɗaya da muke da ita.
Yau ni da garinmu zan
Ga shi an kore mu a mahaifanmu.
Duka sun washe mu da muna fama da talauci. Allahu ka saka mu, mutanen nan ba su kyauta mun ba.
Shanshambula!
Washin dillobo!
Shanshambula!
Washin dillobo!
Shanshambula!
Shamishe!